Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Sana'a Sa'a. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. Shirin Sana'a Sa'a shiri ne da ke zagayawa domin zakulo muku haziƙai maza da mata masu sana'o'i na dogaro da kai. A yau ma dai a cikin shirin mun yi nasara domin mun yi tattaki zuwa wani gari mai suna Garki, inda muka samu nasara wajen zakulo muku wata haziƙa wacce ta yi fice kuma take da fasaha da ilimi wajen haɗa turaruka na maza da mata. To bara dai mu shiga cikin shirin domin ku ga yadda Hajiya Fatima ke gudanar da wannan sana'a nata na turaruka. Hajiya Fatima, haka.
Yau barka dai.
To masha Allah. Masu kallo za su so su san sunanki. Kin san an ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi.
Sunana Fatima Tahir.
To Malama Fatima, shin wannan sana'a taki tana da wani suna ne na musamman da ake iya ambatanta da shi, koko da an ce sana'ar turare ya wadatar? Masu kallo za su so san akwai wani suna da in an ambace shi so ɗaya za a iya fahimta.
Eh to gaskiya ba ta da wani suna da wuce turaren wuta, kuma kowa ya santa da turaren wuta. Haka ake kiranta.
To duk da dai kin ce turaren wuta, turaren wuta ne kawai kuke ko kuma kuna yin da na ruwa irin na wanda ake sawa jiki, ko kuma kawai na wutan ne kawai?
Eh to ana yin turaren wuta na sawa a ɗaki da kaya, kuma ana yin humura wanda shine za a shafa a jiki, ko kuma na wanka, na wanke gashi, ko kuma mai na kwalekta. Su ne.
To Malama Fatima, yaushe kika fara wannan sana'a? Tsawon wani lokaci kika yi a cikin wannan sana'a zuwa yau?
A gaskiya zan kai shekara 15 a cikin wannan sana'a da na fara.
Na'am. To duk da dai mun san cewa kowace sana'a tana da dalilin da ya sa mutum ke shiga, amma idan mun lura sana'ar turare sana'a ce wacce ba kowa ke son shiganta ba, ko don ganin wahalalinta ko don wani abu. Ga wasu sana'o'i da dama masu sauƙi wanda mata suke yi. Me yasa ke kika zaɓi shiga wannan sana'a ta turare kika bar sauran sana'o'i?
Eh to a gaskiya an haife ni a Maiduguri. So kuma duk wanda ya tashi a garin Maiduguri an san shi da gidan ƙamshi. Saboda me? Idan aka ce maka za a yi aure a bisa ga al'ada irin na Maiduguri, turaren wuta ake yi. Su ne yawanci kaya ko su humura ko su kwalekta, kuma kowa ya san shuwa ko bare-bari da turaren wuta. Wannan dalili ya sa nake sana'ar turaren wuta, ba don komai ba saboda abu ne mai kyau ga 'ya mace. Shi ya sa nake yi.
To wannan a ina kika koya? Koyan shi kai ko kuma dai kawai kin ga ana yi ne ke ma kika fara ɗaukan yanayin ana ake, ko kuma a kin je kin zauna ne aka koya miki?
A gaskiya ban zauna an koya mun ba, amma ina tare da waɗanda suke yi a inda muka zauna gidanmu. So irin yadda suke yi har na fara sha'awa kuma na sa kaina har na iya. Amma ban taɓa zama an koya mun ba gaskiya.
To yanzu misali a cikin wannan sana'a, duk da kin yi mana lissafin turarukan daban-daban su na jiki da na, mu dawo kan na garwashi na wutan nan da muke gani, shi yaya kike haɗa wa'annan turarukan ma?
Eh to yanda ake haɗa shi shine itacen kala-kala ne.
Na'am. Kuma turarukan ma kala-kala ne.
Idan kuma turarurrukan ma kala-kala ne.
Na'am, kaman da wanne da wanne kenan?
Eh to akwai garin, akwai sandal, itacen sandal, akwai hawi, akwai itatuwa dai kala-kala.
Sunayen turarukan kenan koko?
Eh, sunayen itatuwan turarurrukan.
Eh, amma yanzu misali in na zo ina son in siya turaren ƙamshi, misali kaman kala nawa kike da su? Misali wannan.
Eh to aƙalla dai sukan kai guda biyar shida hakan nan.
To misali mu ɗauki guda ɗaya, ki ba mu sunan guda ɗaya.
Akwai hawi.
Hawi. Ok, in na ce hawi misali yanzu idan na shiga kasuwa na ce ina so in sai turaren hawi, za a iya bani kenan?
Eh, za a iya baka.
Turaren wuta kenan. To yanzu mu ɗauka a kan shi, shi turaren hawin yaya kike yi kina haɗa shi?
Eh, yanda ake haɗawa shine da farko zaka nema itacenka, itacen hawi.
Na'am.
Idan ka nema zaka gyara shi ka cire mishi dattin da ke jikinsa. Sannan sai ka nemi mazubi mai kyau. Ka samo turarenka na ruwa Wanda za ka iya samun ko amarya ko sinariyo da dai sauransu, ya danganta da yanayin ƙamshin da kake so ya baka.
Ƙamshin da kake so. Na'am.
To idan ka nema sai ka zuba wannan itacen a wannan roba, sai ka nemi ruwan turaren sai ka zuba a ciki ka jiƙa shi.
Na'am.
Bayan ka jiƙa za ka rufe shi ka bar shi har sai gari ya waye, washe gari ya kwana.
Ya kwana kenan. Na'am.
To idan ya kwana zai tsumu sosai.
Shi itacen kenan.
Shi itacen kenan. To bayan ya tsumu gari ya waye sai ka nemo tukunyanka, sai ka samu siga, ka samo alama, musik, farce da dai sauransu.
Na'am. Na'am. To su wa'annan sunayen turaruka ne su ko wani abu ne daban?
Sunayen mahaɗin turare ne, don ba zai yiwu a yi turaren wuta ba har sai da waɗannan abubuwa.
Na'am. Su ma kayan ƙamshi ne kenan?
Su ma kayan ƙamshi ne.
Na'am.
To idan ka samu waɗannan za ka wanke farcenka ka soya shi. In ka soya sai ka ɗan bubbuga shi idan kana buƙatan yayi laushi kenan. Idan kuma baka buƙatan,
Bi ma'ana farce, in an ce farce wasu za su ga kamar farce na hannu?
ba farce ne na hannu ba, ana samun shi a kogi ne.
Ok. Na'am, na'am, na fahimta.
To in ka soya farcen ka ka ɗan bubbuga shi sai ka ajiye a gefe, sai ka samu alamanka shi ma ka daka shi.
Na'am.
Ka samu musik ɗinka shi ma ka daka shi. To bayan ka samu waɗannan ka ajiye a gefe sai ka ɗauki siganka sai ka sa a wuta. Idan ka sa shi a wuta za ka sa shi, ba za ka sa mishi ruwa ba.
Na'am. Shi sigan kenan.
Sai shi sigan sai kai ta juyawa a cikin tukunya, wuta kaɗan, kar wutan ya yi masa yawa saboda kar ya ƙone.
Yayi yawa sabida kar ya ƙone? Na'am.
To in kana yi kana yi sigan ya narke ya kai matakin da za ka ɗauki wannan itacen ka zuba, sai ka ɗauka sai ka zuba.
Na'am.
Bayan ka zuba shi sai ka zuzzuba waɗannan kayayyaki da ka tanada, ka sa shi a wuta ka juya. Kana juyawa kana juyawa, in ka ga har ya haɗe, kowane itace ya samu kayan haɗi jikinsa ya maida jikinsa, sai ka sauke.
Na'am. Ya na'am.
To bayan ka sauke dama kana da turarenka masu ƙamshi mai maiƙo kenan.
Banda wanda ka jiƙa.
Banda wanda ka jiƙa, sai ka samu mai maiƙo.
Na'am.
To in ka samu mai maiƙo sannan sai ka zuba, sannan sai ka ɗauko garin sandal ɗinka kaman kwali ɗaya hakan nan sai ka zuba.
Na'am.
In ka zuba ka juya shi ka juya ka juya, sai ka ɗauki wannan madaran kuma na turare sai ka ƙara mishi a ciki.
Na'am.
Ya danganta da yanayin yanda kake son ka siyar da abunka.
Na'am. Yanayin da kake son shi.
Idan kana so ka sayar da shi da tsada to za ka zuba mishi madaran turare sosai. Idan kuma mutane masu sauƙi suke so to sai ka zuba mishi daidai misali.
Don ya ji kana son yayi sauƙi. Na'am.
Shi kenan, haka ake haɗa turaren wuta.
To shi a to yanzu duka turarukan ne ake haɗa su haka ko dai shi wannan da kika ambata mana suna, ya sunan shi?
Gaba ɗaya hawi, gaba ɗaya turaren wuta haka ake haɗa shi, duk wani turaren wuta haka ake haɗawa.
Hawi. Na'am. Na'am. To
Amma wasu sukan sa mishi abubuwa daban-daban. Kamar na yanzu wannan na maka misali ga na da ne, kamar na yanzu akwai abubuwan da ake zuba mishi, don kaga har kanumfari ana sakawa a turaren yanzu, kuma kaga kanumfari abu ne mai kyau kuma yakan riƙe turaren wuta.
Okay. Mhm. Na'am.
To abubuwan da dai ake zubawa a turaren wuta kenan.
To yanzu duk da dai mun ji turaren kaman yana da asali, amma yanzu misali menene fa'idan shi asalin turaren nan da mafi yawancin mata ke amfani da shi? Menene fa'idan amfaninsa ga mace?
Gaskiya fa'ida ne babba, saboda bayan da za a yi a ce mace ba ta ta'ammali da turaren wuta.
Na'am.
In baki ma amfani da turaren wuta gaskiya baki cika mace ba. In har mace ta kai mace dole ta yi amfani da turaren wuta, saboda mai mata in ka lura mata suna yin ayyuka kuma suna da 'ya'ya, wanda mace in tana shayarwa za ka ga tana ƙarni.
Mm.
Amma in kina ta'ammali da turaren wuta in har kin saka a jikinki su humra ɗin nan zai wahala ka zo mace ta wuce ka ji ta tana wannan ƙarnin.
Mm.
Babu shi. To gaskiya ina shawartar mata da su riƙa amfani da turaren wuta da su humra saboda yana da kyau kuma yakan gyara aure.
Na'am. To amma shi wannan turaren naku mata ne suka fi amfani ko kuma suke amfani da shi ko kuma har da maza?
Eh, maza ma suna amfani da shi saboda ko Larabawa ne za ka ga suna amfani da turaren wuta. Dalili shine yakan riƙe kaya ba kamar turare na shafawa ko na feshi ba.
Mm.
Idan har za ka yi amfani da turaren wuta ma kayanka kai namiji, akwai kabbasa wanda za ka ɗauka ka sa kayanka a kai, sai ka sa turaren wutan ka ajiye daga ƙarƙashinsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in ka fita har ka dawo kayanka ma zai yi wahala ko da ka yi gumi a ce kayanka yana tsami, babu.
Mm.
In har kana amfani da turaren wuta za ka kasance cikin ƙamshi a koda yaushe.
Na'am.
Yanzu akwai kala-kala ga sunan dai mun ga shi wannan yanzu misali mai wannan shi ma a wutan ake sa shi koko a shi ya ake masa?
Eh, shi wannan na kaya ne.
Na'am. Na'am.
Kakan ɗauke shi ka sa shi a cikin kaya a durowa hakan nan.
Na'am. Na'am.
So idan ka saka yakan riƙe kaya.
Na'am.
Ba sai an ƙona shi ba, amma wasu sukan ƙona, amma yawancinsa wannan na kaya ne.
Ƙona shi. Na'am.
Idan ka sa a durowa, durowanka zai kasance da ƙamshi.
Na'am. Shi wannan fa'ida ba wai a jiki ake amfani da shi ba, kawai ana sa shi a kaya ne.
Eh, ba a jiki ake amfani da shi ba. Eh.
Na'am. Shi ya suna wannan yake ce?
Kuskus.
Ok, kuskus. A to kuskus ai kaman abinci ne ko?
Mm. To ai yana da gari, in ka fasa shi haka nan zaka gan shi, ka gani, ka ga inda yake.
Mm. Eh.
To shi yasa ake ce mishi kuskus.
Na'am. Ake ce masa kuskus. Na'am.
Eh.
To shi kuma wannan na ƙasansa shi?
Wannan sunan shi sandal class.
Mm.
Shi zaka gan shi kaman kashin kafinta yake.
Na'am.
Amma kuma yana da kyau, yana da ƙamshi sosai. Don yawanci ma yanzu mace in ta zo siyan turaren wuta in ba wannan ta samu ba, ba ta siya.
Mm. Ba ta siya. To me shi muhimmancin wannan?
Gaskiya yana da ƙamshi sosai saboda yana riƙe ɗaki sosai idan ka saka.
To shi ya kuke haɗa shi?
Eh, to yanda ake haɗa shi kamar yanda na yi maka bayani a farko haka ake haɗa shi.
Na'am, shi ma duka duk kusan tsari ɗaya ne.
Duk tsari ɗaya suke.
Na'am.
Wannan sandal ne, sandalwood ne shi.
Mm. Na'am. Shi ya ake haɗa shi ma dai duk?
Shi ma duk haɗin su ɗaya ne, sai dai turaren kawai yakan bambanta ƙamshinsa.
Na'am. Ok, sannan kuma wannan yana jiƙa, ana jiƙa shi.
Eh, ana jiƙa shi sosai.
Mhm. To amma shi ta ya kuke samun asalin itatuwan? Ko kowane irin itace ne kuke nema kawai ku yi amfani?
Ba kowane irin itace ba ne, shi wannan itacen na musamman ne.
Na'am, ana yin
Saboda yana da ƙamshi ko da ba a sa mishi komai a jikinsa ba, idan ka sa a wuta zaka ji yana ƙamshin turaren wuta.
sa mai. Na'am. To yanzu mu dawo kan yanayin yadda kuke gudanar da sana'a. Duk da dai shi turare abu ne wanda sananne ne kuma mafi yawancin wanda za su zo kasuwa wurinku sun san da sunan shi ko kuma sun san an wasu kwastomomin suna zuwa da irin nasu yanayin yadda suke so ku haɗa musu turare ne ko a'a ku dai duk wanda kuka haɗa ne ake zuwa a siya?
Eh, to gaskiya mafi yawanci an fi siyan wanda ka haɗa.
Na'am.
Amman wasu idan har suna da wanda suke so za su gaya maka ga kalan turaren da suke so, ga kuma kalan ƙamshin da suke so ya ba su. So idan suka kawo wannan sai ka je kasuwa ka nemo musu abubuwan haɗawa, ka zo ka haɗa musu yanda suke so.
To kuma mu dawo kan ɓangaren shi kuma siyo kayayyakin da kuke haɗawa. Yaya duk da ganin cewa abubuwa ga su nan suna hawa, duk da ba a cewa abubuwa na sauka amma ko da yaushe kullum abubuwa hawa suke. Yaya kuke yi wajen samo abubuwan da kuke haɗawa kuma farashin ku kuna ƙarawa ne kuma ganin yadda abubuwa suka haura sama ko dai a'a yanayin yadda kuka yi tunda ku abu ne wanda kuke yin shi a gida da wasu abubuwa ba maganan a ce kuna fuskantar wasu abubuwa wajen zirga-zirgan haɗawa?
Eh, to gaskiya abubuwa yayi tsada don duk abun da kake siya ₦100 a yanzu idan ka koma kasuwa za ka same shi 500.
Mm.
Kaya yayi tsada. Amman ƙarin kuɗin turaren wutan ba a ƙara shi sosai ba saboda me gari babu kuɗi.
Mm.
So duk abin da za ka yi, za ka yi shi ne daidai misali.
Na'am.
Kuma duk abin da ka samu ko da kaɗan ne za ka yi haƙuri da shi saboda yanayi na rayuwa na yanzu da ake ciki.
To yanzu kayayyakin da kuke siya na haɗa turaren a nan kuke siyan su inda kuke ko kuma a'a sai kun fita, saboda mafi yawancin za a iya cewa wani abun haɗin sai an fita waje ko kuma ba ma a Najeriya ba ko kuma ba ma a jihar da kuke ba. Yaya kuke wajen ganin cewa kun samu abubuwan haɗa turaren da kuke haɗawa da su a daidai lokacin da kuke buƙata?
A gaskiya mukan samu a kasuwanni amma ba kowane kasuwa ne ake saida shi ba. Amma yawanci kasuwan da akwai bare-bari ko shuwa sukan saida.
Mm. Mm.
To yawanci muna ma'amala da su.
Na'am.
Wanda muka san yana da shi za mu tafi gurin shi ko da ba shi da abu zai mana oda a kawo.
Na'am.
In an kawo sai mu je mu karɓa.
Na'am.
Yanda muke yi kenan.
To madalla. A to mu dawo kan kin san a rayuwa ko kuma mu ce a cikin sana'a, kowace sana'a kakan samun ɗan ƙalubale, bi ma'ana wasu 'yan matsaloli da suke gitto ma mutum da kuma nasarori da ake samu. Ke a naki wannan sana'a wani irin ƙalubale ne kike fuskanta wanda ke cin miki tuwo a ƙwarya wanda baki jin daɗi akan wannan sana'a naki?
A gaskiya ƙalubale da nake fuskanta shine za ka je ka sa kuɗinka ka siyo kaya.
Na'am.
Ka zo ka yi abu. To mata kuma yawanci idan sun zo siyan abu, za su nuna maka za su baka bayan sati ɗaya ko sati 2 ko kuma wata. To kai a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi, kuma shi wannan ɗin ma shi ma ka san ba shi da shi, wani ma ɗan wata ne. To idan ka ɗauka ka ba su kaya kana expecting za su baka wannan sati ɗaya ko sati 2, sai ka ga abu ya sauya. Wani ma za ku yi wata 2, wani ma za ka ƙare, sai dai ka yi haƙuri ka bar wa Allah. Ba zai baka kuɗi ba. Babu ƙalubale da nake fuskanta da ya wuci irin wannan. Na zo a siya kayanka a baka kuɗi, ba za a baka ba. To kaga ya mai da mutum baya, ya durƙusar da mutum.
Gaskiya ne.
To irin ƙalubale kawai da nake fuskanta kenan game da wannan sana'a.
To, mu dawo kan kuma wani abu da yake kusan a kowane sana'a na rayuwa akan samu, ganin yadda mutane yanzu suke son riba mai yawa, za ki ga sana'a kana ana rage ingancin abu domin a samu riba babba. A naku ɓangaren, duk da dai ba za mu ce ke ma kina haka ba, wane hanya ake bi ganin cewa kin samu riba da yawa a cikin sana'an nan naki? Bi ma'ana maybe lokacin siyan turare idan kuna kayan haɗi kuna haɗa na misali ₦1,000 ku sai da shi ₦2,000, sai ya zamanto kin sai kayan haɗin 500 kin saida kuma 2,000. Duk da dai ba ke ba kya cikin wannan ɓangaren, to amma a naku sana'a yaya ake ana samun irin wannan ribar?
Gaskiya zan ce son zuciya.
Na'am.
Kuma idan kana son mutum gobe ya dawo gurinka ba za ka yi mishi haka ba.
Haka ne.
Amma in kana da son zuciya to ba abin da ba za ka yi ba. Ni dai a gaskiya idan na san zan yi abu wanda har zan ci riba da yawa a kai, nakan zauna in yi tunani, a to in na yi, in ma kai ma ka ce za ka ci riba da yawa za ka aje kayan ba za ka siyar ba. Amma in kai ka ɗaura mishi riba kaɗan to za a zo a siya maka. Kuma wani ma wanda ya siya ɗin ya ga riba kaɗan ka ɗaura zai gaya ma wani, eh wance fa ta siyar min da kaya kaza. Idan har ya je an siyar mishi a can 10,000, kai ka siyar mishi da shi 7,000 ko 8,000, to dole zai gaya ma wasu. Kuma kaga dole a zo.
Haka ne.
So in ka sa riba kaɗan to za ka siyar da kayanka da wuri. Amma in ka ɗaura dogon buri gaskiya ba za ka siyar da kayanka ba. Wannan ba dabara ba ce ba kuma wayo ba ne ba. Wayon shine ka siyo kaya ka ɗaura mishi riba kaɗan ka siyar nan da nan saboda gobe ka koma kasuwa ka sake siyo wani.
Haka ne. To amma idan mutum na so ya yi, ta yaya kike tunanin zai yi hakan a cikin wannan sana'a?
Eh to ta yanda zai yi shine dai na farko kaga ana sai da madaran turare akwai marasa ƙarfi wanda idan ka saka yanzu ka sa shi a ɗaki ka kunna turare zuwa anjima ya fita.
Na'am. Na'am.
To kuma kaga duk wanda ya yi haka gobe ba za a siya ba. Amma yawancin masu turare sukan yi. Kuma idan ka yi kakan aje ma a gefe, to fa ga na daidai kuɗi kaza. Wanda ba shi da ƙarfin wanda zai siya babban turare sai ya siya ƙarami.
Babban. Na'am. To yanzu a cikin naki akwai irin wannan?
Gaskiya babu, babu shi.
Mm, okay. To amma kuma ai wasun suna bi in baka sani ba za a iya sai a iya nuna ma babban ne ko?
Eh to ana yin haka amma gaskiya ni bana yi. Amma in mutum ya nuna min yana son na daidai kuɗi kaza, in har na gaya maka ga kuɗinsa sai ka nuna ma kana son na ƙasa da haka, to zan gaya maka fa to in har na ƙasa da haka ne ba zai kai wannan ba.
Sai ki haɗa masa. Na'am.
In ka ce in haɗa maka zan haɗa maka sai in kawo maka.
To a cikin wannan sana'a naki, kina koyar da mutane ko a'a ke kaɗai kike?
Gaskiya na koyar da mutane da yawa.
To aƙalla misali za su iya kaiwa nawa?
Gaskiya mutanen da na koyar sun fi 20. Na koyar da mutane sosai saboda ni a rayuwana ina so in ga mace 'yar uwata ta iya sana'a.
Haka ne.
Ba wai ta zauna haka ba saboda me in kika ce za ki zauna a haka to rayuwar za ki ji ta ba daɗi. Amma in kina da sana'ar hannu har kin iya kuma kika tallafa ma wata to kin taimake ta kin kuma taimaki mai gidanta.
Gaskiya ne.
Saboda ko bani bani ma da kake wa mai gida wata rana zai ji ya gaji.
Gaskiya ne.
Amma in kina da sana'ar hannu lafiya lau za ku zauna sai ma ku fi wata da watanni ma ba ku samu sa'in sa da mai gida ba saboda me ba kya mishi bani bani kina da sana'ar hannu.
Amma aka ce akwai bani bani kullum, abu ƙalilan zai kawo rigima.
Yauwa to kaga za a samu tabbas za a samu saɓani.
To Hajiya Fatima, wani buri kike da shi nan gaba a cikin wannan sana'a taki idan Allah ya ara mana lokaci?
Gaskiya burin da nake da shi a cikin wannan sana'a shine ina da burin in ga na buɗe babban shago na iya wa'innan turaren wuta. Don yanzu haka ma ina planning ɗin haka.
Ina da buri in ga na buɗe babban shago. In na buɗe wannan shago, sannan in kirawo yara ƙananu wanda suke matasa, ina koya musu wannan sana'a domin Allah, ba wai don sai sun biya ni ba, saboda me su ma su koya, ko da sun yi aure su zama suna da abin dogaro a hannunsu. Shine babban burina.
To, idan kuma muka dawo kan nasarori, duk da dai hakan ma ya nuna mana nasara ce, duk mutumin da aka ce yana da sana'a a hannu to ba ƙaramin nasara ba ce. To amma duk da haka, kasancewar ka mai sana'a ma a hannu, akwai wani ƙarin nasara da kake samu. Wasu za ki ga sun ta dalilin sana'a su sun haɗu da manya-manyan mutane wanda in babu sana'an ba za su haɗu ba. Wani kuma za ki ga ya samu rufin asiri, da bashi ake, amma yanzu ya zamanto ba a bashi, wataƙila ma ya iya bama wani shi ma. Ke a naki ɓangaren, wani irin nasarori kika samu a cikin wannan sana'a taki?
Na samu nasarori da dama, saboda na fara sana'ar turaren wuta tun in ba zan manta ba, zan ɗauki ₦500 in je kasuwa. In je in siyo kaya hakan nan, in siyo kwalabe, ƙananun kwalabe, in zo gida. Idan na zo gida zan haɗa, in na haɗa zuwa gobe sai in ga na haɗa 700 ko 800, kaga an samu wani abu. To a haka dai wasu su min dariya dai ban damu ba nake yi. Sannan a hankali ina yi a haka a haka a haka har na kai matakin da har wasu za su zo su ce in koya musu, kuma in koya musu. Ina haka ban tsaya ba har na fara wasu sana'o'i ta dalilin wannan turaren wutan. Ina sana'o'i na siyar da su hijabai da sauransu.
Duk da dalilin wannan.
Na kai ci ta dalilin turaren wuta, kuma har na kai matakin na buɗe shago, na fara siyar da su kayayyakin mata hakan nan dai ta dalilin turaren wuta. To har na kai matakin yanzu na buɗe wannan shago, na siyar da su atamfa da su turaren wutan, kuma kaga ina nan akan sana'ar turaren wutan ban bari ba, wanda nake sa ran kuma in buɗe shagon zallan turaren wutan insha Allahu.
To Allah ya taimaka. Yanzu kina ba da supply ne ko kuma a kawai iya sai inna mutum ya zo, inna ya zo ya ganki, ko kuma kin fara turawa wurare? Saboda mafi yawanci za ga masu turaruka suna, ko kuma a sai dai mutum ya zo ya same ki, ko kuma a kwastama ma, ya ma kike yi kina samun kwastama ma musamman?
Eh, gaskiya ina ba da supply saboda ina da kwastomomi da nake ba su sari. Yawanci ma yanzu na fi ba da sarin kaya ga mata ko maza masu shaguna. Kuma duk inda kake so ko kake buƙata nakan aika maka da shi. Duk ko ina kake so zan aika maka da shi, kuma nakan saka a social media. Nakan tuttura ta yanar gizo, wanda yake da buƙata, tabbas wanda yake da buƙata zan tura mishi da shi a duk inda yake.
Ta yanar gizo kenan? Kafafen sadawa, kafafen sadarwa ta To alhamdulillah. To yanzu a ƙarshe, Hajiya Fatima, wani kira kike da shi ga matasa, musamman maza da mata wanda ba su ɗauki sana'a da muhimmanci ba? Wasu za ga sun dogara da lallai sai dai aikin gwamnati, alhalin kuma ba su da wani sana'a a hannu da suka riƙa. Wani irin kira kike da su ga matasan namu?
Gaskiya ina musu babban ƙira, saboda zama haka ba shi ba ne ba. Kuma kar ka ce wai za ka zauna saboda ba ka da kuɗi ba za ka je ka fara sana'a ba. ₦1,000, 2,000 zai iya fara maka sana'a. Saboda mai kayan idan ka je za ka iya siyan ko da ɗan kaɗan ne. Ka siya na daidai kuɗin da ke hannunka, in ma 2,000 ne, ka je za a iya zuzzuba maka ka fara sana'a. Kar ka ce wai a'a ba zan fara sana'a ba sai na riƙe 100,000, 200,000 sannan in fara sana'a. Ba a haka. Gaskiya in mutum yayi haka yayi babban kuskure, kuma yana cutan rayuwarsa ne, saboda me kana naƙasar da kanka ne. Kakan fara sana'a da iya abun da ke hannunka, ba mai bayarwa, Allah ne mai badawa. So sai ka yi amfani da abun da kake da shi a hannunka ka fara sana'a. Musamman mata 'yan uwana, ina musu kira da su tashi su farka, su daina zama haka. Saboda zama haka kana cutar da kanka ne. Ba wai kar ka ga mai gidanka yana maka. Akwai ranan da shi ba zai gaya maka ba. Akwai ranan da in ka ishe shi zai jawo ya ku sa'insa ko ma ku rabu.
Sosai.
Yana daga cikin abin da yake kawo rabuwan aure, saboda me ke shi zai sa ƙafa ya fita ya je ya nema, ke kuma kina zaune a kwance a gida. Kuma kullum zaki tambaye shi ke ne anko, ke ne suna wannan wancan hidimanki, kuma zai ji da hidiman iyayensa ko kuma ƴan uwansa ko ƴaƴa, sannan kuma ga naki hidima.
Ko 'ya'ya ma da sauran.
Amma yau idan kina sana'a za ku taimaki juna. In yana da shi yayi, in ba shi da shi ke ki yi, saboda me kina sana'ar hannu.
Ke taimaka.
So da Allah iyayena mata ko kuma ƴan uwana mata da maza da su tashi su koyi sana'a hannu.
Saboda me? Yana taimakawa sosai a rayuwa, musamman yanzu na yanayi da muke ciki. Zaka je ka gama karatunka, amma kamun ka samu aiki yana da matuƙar wahala. Amma in ka iya sana'ar hannu, zaka taimaki rayuwanka. Ba wanda zaka je ka zauna ka yi mishi ƙaramin murya, saboda me? Kana da sana'ar hannu kuma zaka taimaka ma waninka. To don Allah a tashi a nema sana'ar yi, saboda yana da babban mahimmanci a rayuwar ɗan adam.
To Hajiya Fatima, mun gode, muna fatan kuma idan Allah ya sake kawo mu ko ya kawo wasunmu, za a samu lokacin da za a tattauna da mu. Mun gode, Allah ya kawo kasuwa, Allah ya sa fa haka, kuma Allah ya cika miki burinki. To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa mu ta kasance da Hajiya Fatima mai turare, da yanayin yanda ta yi mana lissafi, ta yi mana bayanin dalla-dalla yadda take sarrafa turaren nan, yadda take haɗawa da kuma fa'idar turaren ma gaba ɗaya, kuma a ƙarshe da kuma jan hankali da kira da ta yi ga matasa akan kowane matashi ko kuma kowane budurwa ko kowace budurwa ta tashi ta nemi na kanta, saboda sana'a shine rufin asiri. A koda yaushe muna jan hankalin masu kallon mu da cewa duk wanda bai da sana'a to yayi maza ya je ya nemi sana'a. Duk kankantan sana'a ka nemi sana'a, ita ce rufin asiri. To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka zo ƙarshen shirin. A madadin ita bakuwar tamu Hajiya Fatima da shi abokin aiki Suleiman da ya naɗa mana wannan shiri ya zo gare ku, sai ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku mu haɗu a mako na gaba.